Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasara lokacin da masu kula da harkar yaƙi da fashi da makami da sauran manyan laifuka suka kai su mame, kuma suka kama wani matashi saurayi wanda kuke gani, Musa Isa, ɗan shekara 30, wanda yake daga unguwar Kwaɗa yake a cikin birnin Katsina. Shi dai Musa Isa ya shahara ne wurin damfara a 'yan kasuwa da ke cikin birnin Katsina. Zai je shagonka ya sai kayanka, sannan ya ce ka ba da account number, sai ya yi wani 'yan dabaru kamar zai tura maka kuɗi. Lokacin da kake tunanin kuɗi sun shiga, shi kuma ya ɗauki kaya ya tafi, ba za ka ƙara ganin shi ba. Ya yi wannan wata 2 da suka wuce a shagon Alhaji Abbas, wanda ake cewa Abbas Plaza, da ke cikin birnin Katsina, inda ya tafi da wani Tiger generator wanda kuɗinsa ya kai naira 120,000. A ila yau ya shiga shagon Al-Ihsan Great Infinity Boutique, inda su ma ya damfare su da kayan sawa wanda ya kai kuɗi naira 21,000. Ya shiga shagon Alhaji Alin Kwai da ke Cake cikin Ƙofar Guga da ke birnin Katsina, shi kuma wannan ranar 5 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2019, inda ya karɓi buhunan shinkafa da katan ɗin taliya da man Olga.